Ciki na.
Kin ga dan Allah. Ko ma menene mu ɗauke ta mu kai ta asibiti daga baya komai ma yi magana dan Allah mu ɗauke ta mu kai ta asibiti.
A kai wa asibiti wanda za a kai asibiti? Ka manta da sauran matan da ita ta kashe su? Ni Allah ya ƙwace ni a kanta? Tana tunanin ni kurma ce? To ni ba kurma ba ce. Kuma ni ce silar ajalinki.
Mai gida, ciwon nan ba na asibiti ba ne. In dai ba tiyata za a yi a cire min abubuwan da ke cikina ba. Lokaci na ya ba makawa wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oh, ta tafi, ki tafi. Ki je ke ma ga kinan ki tafi.
Samira! Samira! Mu kai ta asibiti mana.
Asibiti ne? Kanka ake ji. Yanzu abin da nake so da kai mai gida. Ka je ka yo tururuwan al'umma. A zo a kwashe ta a kai ta. Ni ka ga inda na yi, na bar ku lafiya.
Kai, wai me yake faruwa ne wai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a! Ya salam! Samira! Samira! Gurma! Gurma!
Gaba ɗaya na ga hankalinka ya kwanta yanzu. Ka canza. Ba kamar da ba. Yanzu kana da damar da za ka auro kowace kalar mace ka kawo ta a cikin gidan nan. Yanda hankalinka ya kwanta.
Halima, wato kuma magana ta dan Allah na ji daɗin zama da ke. Babu abin da zan ce miki sai in ce miki Ubangiji Allah ya miki albarka, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ni daidai da ƙwayar zarra ba ni da sha'awar sake kawo wata ƴa mace a cikin gidan nan a matsayin ƴa mace ko in ce a matsayin mata. Ke kaɗai ɗin nake ishe ni har ƙarshen rayuwata.
Ni kaɗai?
Ƙwarai kuwa.
A'a. A'a. Ni fa na zo cikin gidan nan ne saboda in taimaka maka. Na zo ne in taimaka maka. Na taimaka maka. Shikenan, na gama aiki na.
Ni kin ma tuna min. Mun tsaya Halima ina tambaya akan ki. Wurin Allah dama can kin taɓa zama kurma a'a ko kawai haka kurin kika karya harshen ki kawai kika mai da kanki kurma? Ina son san wannan dalilin me yasa kika yi haka.
Gaskiya ne. Kamar yadda ka sani, sunana Halima. Kuma ni zaman kaina nake yi. Ranar da motarka ta lalace, har ka taimaka mana, ni da abokanaina. Na yi haka ne saboda in shigo cikin gidanka. Irin mutuwar da matanka suke yi. Na ɗau alwashi in gano dalilin da ya sa suke mutuwa.
To Halima, ya aka kika gano ko me yasa kika ya aka kika gane ma yadda aka suke mutuwar, me kika gani?
A ranar da muka fara shiga kicin da ita, na ga duk sauran sinadaran girki ta ɗauka ta sa.
Kin ga wannan kuma? Ba abin wasan yara ba ne ba. Kar ki taɓa min. Saboda wannan da shi nake sheƙe raguwar mata. Da haka ke ma da shi zan sheƙe ki. Ba a taɓa min. Kuma ba na wasa da shi. To. To, kin gane kuma da kuma dai yanzu ko? To, shikenan. To mu tafi.
Ban ɗaga kaina kalle ta ba, saboda cewa ni kurma ce. A nan na samu hanya kuma na samu dama na cimma burin da nake buƙata a cikin gidan nan.
Halima, a bisa taimakon da kika yi min na ji daɗi. Saboda haka dan Allah ki zauna mu ci gaba da zama a matsayin miji da mata abadan da'ima.
Ina neman taimako ne a gurinka.
Da tun da kika taimake ni, kika fidda ni daga cikin wannan halin da nake ciki. Duk taimakon da kike da buƙata zan miki, ko da ba na son sa.
Ina buƙatar ka sake ni.
In sake ki? To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan taɓa sakin ki ba. Dan Allah Halima, idan ma da wasa kike yi ki daina faɗar wannan kalmar mai muni a tare da ni. Ta yaya zan sake ki bayan duk wannan taimakon da kike min in saka miki da saki? Wallahi ba zan sake ki ba.
Aikin da ya kawo ni gidanka, na riga na aiwatar da shi. Na cika burina kuma na gaya maka wace ce ni. Ka bar ni in je in ci gaba da rayuwata. Ka auro duk kalar matar da kake buƙata. Ka kawo su cikin gidan nan.
Kin ga Halima, ni fa na riga na faɗa miki. In ma baki ji ba to ki ji, in kuma kin ji ki sake ji. Bari in sanar da ke. Idan duk samarin garin nan samarin ki ne, ni na ji na gani kin mun. Ina son mu zauna mu ci gaba da zama a matsayin miji da mata ni da ke.
To bari in gaya maka. Wallahi idan baka sake ni ba, zan iya fita ba tare da izinin ka ba.
Halima, kada ki haka dan Allah. Yanzu kin gwammace ki ci gaba da zaman kanki a matsayin raya sunnar ma'aiki? Haba Halima.
Na faɗa maka, na gama maka abin da zan yi a nan. Ka bar ni in je in ci gaba da rayuwata.
Ya salam, ya salam.
Ka bar ni, ka bar ni in je in ci gaba da rayuwata.
Halima, ni ma kin kashe ni. Halima, ni ma kashe ni zaki.
Yaron na ganka haka duk jikinka ya sanyi haka hankalinka ya tashi. Me yake faruwa ne?
A ba komai.
Wani irin ba komai? Ga alamu sun nuna kana cikin damuwa ka ce ba komai.
Nan ba wani abu ne kawai, dama kurma ce take cin wai in sauwaƙe mata za ta wuce ta tafi gida.
Ka sauwaƙe mata. To me kuma ya faru?
Wai dama auren sai ta yi ne dama don ta taimaka min na fita daga zargi, to tunda Allah ya sa an fahimci komai, shi take son kawai in sauwaƙe mata ta kama harkokinta. To shi ne dai ba wannan.
Kai Sadi, wato ni ga dukkan alamu wannan abu da kurma ta yi tana jarraba ka ne ta gani shin da gaske santa kake yi, kuma shin za ka iya zama da ita?
Gaskiya ne.
Amma ya za a yi a ce ita ce za ta ce ka sake ta? Ka dai tunani akan wannan abu.
Gaskiya ne, kuma ni abin da nake so da kai ya kamata ka jure ka dinga yin haƙuri. Komai zai wuce. Kana ji na ka dinga kwantar da hankalinka amma koyaushe hankalinka a tashe.
Insha Allah.
Ni ban gama abin tada hankali ba.
A mai gida dole hankali shi ya tashi. Saki fa ta nema.
Kuma rabuwar ce ba ta da daɗi.
To ka gani dole hankali shi ya tashi.
Ka kwantar da hankalinka. Wannan abun Allah yadda wani abu ne wanda mai zuwa da wucewa.
Gaskiya komai ya zo komai ya farko zai yi ƙarshe.
Yanzu bari ma in je gidan.
A'a, kar ka je gida. Ko dai ka zauna nan wurin mu ci gaba da fira, ko kuma ka je wurin abokanka har zuwa wani dogon lokaci kamun zuciyanta ya kwanta. In hankalinta ya kwanta sai ka koma gidan.
Gaskiya kar ka koma gida. Ka san mata na da wani abu ɗaya lokacin da suka harsala idan ka fito ka ba su kan ka koma sai ka ga sun huce.
Bari ta ɗan huce.
A'a, ka bari sai an jima. Ka bari sai an jima.
Bari ɗan jira ta a waje.
Ka dai je ka yi fira, ban san ka je ka zauna ka yi zugum ɗin nan.
A'a, ba zan yi zugum ba.
To shi kenan.
Zan ɗan nemi lakasera mai sanyi.
To shi kenan. Gaskiya ƙara ka sha.
Allah ya maka albarka.
To Allah ya ma albarka, ka ji?
Ah, wannan al'amari. Yau a ce kaza, gobe a ce kaza.
Ai shi ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Umma. Umma, san da zuwa. Na'am. San da zuwa Umma. San da zuwa. Allah. Sannu zuwa Umma.
Ana ta duba jarida.
Wallahi ko Umma. Sannu. Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Sannu Umma.
Ya kuma hidima da jama'a.
Alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya miki albarka. Allah ya sa ki zaki wa Sadi ta kaba.
Amin summa amin Umma, na gode sosai.
Dama cewa ne zan wuce na ce to bari in zo in duba ki. Saboda kin ga kwana biyu ban zo ba, na ce bari in zo in duba ki sai in gaishe ki sannan sai in wuce.
Sarki Umma, na gode.
Ki daina godiya. Saboda yanzu haka gidan da na fito idan kika ji inda ake yabonki Duk da dai ba su san yadda muke da ke ba, amma ni kaina abin ya ban sha'awa.
Allah sarki Umma, na gode. Umma, na ce ba, amma ina
Bar magana ki. Ni na sa abu da ke so ki faɗa. Wannan rugugumar zuwan jama'a da suke miki ya kamata a ce ki je gida ki kwana biyu. Idan kika huta sai ki dawo. Kin ga ke ma kin dan huta saboda na ga jama'an sun yi yawa.
Haka ne Umma, yau wannan ya shigo ya fita, wannan ya shigo ya fita, wallahi na kasa sakata a gidan nan ba na hutawa. Shi yasa dama na ce ki mishi magana, in je gida in yi kwana biyu, in ya so sai in dawo.
Kar ki damu. Idan ya dawo ki turo min shi, ni da kaina zan mai magana kuma zai bar ki.
Haka ne Umma, na gode sosai.
To bari in zo in koma.
A Umma za ki wuce?
Tura mutane.
Umma ki bari a kawo miki ruwa mana.
A'a, yi zaman ki ba kar ki kamo komai. Ni in zo ma in ganki lafiya lau abin na min daɗi wallahi ba sai kin kamo wani abu ba.
To Umma, na gode.
To bari in wuce.
Umma ki gaida gida. Umma a gaida su Abba.
To shi kenan ki fa turo min shi ɗin ya dawo.
A gaishe. Insha Allahu zan turo shi.
To shi kenan.
Umma na gode. Umma a gaida gida.
To sai an jima.
Allah sarki.
To, a so ba.
Na mai gida ka fito?
Wallahi shara kuma ake yi?
Kuma da ina so ma in shiga mai magana amma tunda ka fito kuma shi kenan.
To,
Dama ɗazu na je gidan ɗan nan Sadi.
to alhamdulillah.
Mun gama magana da matar shi.
To masha Allah. Ta haƙura kenan ta zauna ko?
Eh to ta haƙura amma mun bayan mun fito kan hanya sai na gane tana so ta je gida ta ɗan huta. Shi yasa na ga to bari in ba ta dama ni. Sai to ya kamata je ta ɗan kwana biyu.
Amma dai me yasa wani lokaci da yawa mata in za su yi abu sai su yi abu wanda yake ba hankali a ciki? Wanda ake so a lallaɓe ta duk abin da ta kawo, kuma ke sai ke ne zaki bata ƙofa ki ce wata je gida ta huta. Kin ga sanadiyar yanzu in ta tafi gidan kuma sai dawowar nata gagara kenan. Abin da za a lallashe ta dai duk wani abin da ta kawo a sanya za a yi dai ta zauna a gida.
Ba haka ba ne mai gida. Ka san irin jama'an da suke shiga suna fita, wannan ya shiga wannan ya fita. To ita kuma abin ta gaji shi yasa nace ni ma ƙara ta ɗan huta. Ka san mai gida yaro in ya nuna maka yana son abu sai ka ɗan taya shi so saboda idan ta je gidan idan Allah ya yarda zan je gidan iyayenta sai mu je mu magana da kaina zan dawo da ita.
To, amma dai gaskiya da kun yi tunani da ba ku aikata haka ba to amma ba komai.
Kar ka damu ni da kaina zan dawo da ita. Kuma shi ma in ya zo za a mai magana.
To shikenan. To shikenan ni zan fita.
To shi kenan mai gida, a dawo lafiya.
To madalla.
Haƙuri na kusa ƙarewa a cikin gidan nan. Na yi iya bakin ƙoƙarina. Ku kun sani.
To. To wai shin ke me kike nufi ne?
Kun fi kowa sanin halina. Kun san wace ce ni.
Ka ji Halima, wallahi kin ban mamaki. To yanzu ke da ta yi nasarar kashe ki, da kike gani? Yanzu da kina can kin daɗe a lahira.
Kun san Halima. Kun san da ba da shirin da na shigo cikin gidan nan Samira. To tunda burinmu ya cika, zama me zan dinga yi?
Wai shin ke Halima me ke damun ki ne? Kin ga da kika canza a gidan nan kika yi kyau kuwa? Ok, kina da burin ki koma gidan jiya kenan.
Yanzu dan Allah kalle ki daga rayuwar ƙangi zuwa rayuwar jin daɗi da ni'ima. Ni shawarar da zan baki, ki yi haƙuri ki zauna tare da mijinki. Kin san bawan Allah nan yana matuƙar ƙaunar ki. So da haka, ki yi haƙuri ki zauna da shi.
Dan yana so na sai mene ni ina son shi ne? Ni fa taimako ya kawo ni gidan nan. To tunda na riga na shi sai mene? Shikenan. Sai na fita na bar shi. Ai na ma cikin wace rayuwa ya same ni kuma taimakon shi ne.
To gaskiya bari mu gaya miki. Idan kin ɗauki shawarar mu shikenan, idan baki ɗauka ba mu dai za mu gaya miki gaskiyar maganar da kike faɗa wannan ba magana ba ce. Mu ba mu da lokacin da mu za mu saurari wannan magana har ma mu gaya miki gaskiya. Abokina ka gani
Wannan gaskiya ka faɗa mata.
kawai mu tashi mu tafi ni raina ma fara ɓaci.
Amma abin da zan gaya miki Halima, don Allah ki sake tunani.
Kuma kar ki damu, in Allah da zan dawo. Amma ki tunani mai kyau.
Ku gaida gida. Lallai. In gama aiki na? Dama ba a haka ya ganni ba? A haka kuma zai bar ni. Na riga na yi.
Kaga abin da nake gaya maka ko? Na ga maka wannan yarinyar mahaukaciya ce wallahi, bata sa abin take ba wallahi.
Kar ka ce haka. Ya kamata mai mata fatan shirya ne. Ni a tunanina, in har yarinyar nan tana jin daɗin zaman gidan miji, ba za ta taɓa sha'awar fita waje ba.
Amma kai kana jin irin magana take ko? Mu muke mata fake take da mana da magana. To ya take so mi ne? Ni kawai in dai za ta ci gaba da wannan abun kawai ni ba ruwana da ita, in dai har ba ta zuwa gidan mijinta kawai ba ruwana da ita, kawai a haƙura.
Kar ka damu abokina. Kai kan ka san cewa yarinyar nan bata zo da niyyar zama gidan miji ba. Amma mu za mu sa ta zauna a gidan miji.
A don haka ne ni barin koma same ta mata bayani, saboda abin nata na gauce tunanin mutum ba zai yi muna mata magana idan ta fito wa zai aure ta ne. Ta manta in ta fito ba mai auren ta ne? Eh? Gaskiya ni ba zan iya jiran wani abun ba, ni zan koma same ta.
Ka gane? Ka gane abokina.
Ina jin ka.
Ina da wani plan wanda ina ga insha Allah idan muka bi shi komai zai yi daidai.
Plan kuma? Kai har kana da wani tsari ko shiri da ka shirya akan wannan yarinyar?
Insha Allah ina da tsari.
Ko dai ni barin je same ta ne kawai na gana.
A'a, kar ka je abokina. Mu je in Allah ya da idan muka bi wannan tsarin da na yi za a samu natija. Mu je kawai.
Shikenan, mu je.
To ka ji abin da yake faruwa malam.
Gaskiya ne. To al'amarin ne sai dai godiyan Allah.
Salamu
Don abubuwan alaikum.
A'a, wa alaikum salam.
To kin ga ɗan halas.
Ake san da shigowa.
Sannan ku da huta.
Yawwa.
Ya aikin gida?
Alhamdulillah.
Ana magana. In ce dai ko lafiya?
A lafiya ƙalau.
To madalla.
Na ce Umma ya kika samu su Halima?
Ai kwa Halima na nan lafiya, lau cikin ƙoshin lafiya. Har tana tambaya na ma ina kake. Na ce kai ko irin ɗan wayan nan ma ka kira ta ka je ya take ma abu ya gagara.
A'a to ai Umma wayar ta ce kamar ta lalace, in ma na kira ba na iya samun ta.
Ina tunanin haka.
Kaga amma dai ya kamata don Allah ka yi ƙoƙari ka je da ƙafanka ka je ka duba ta.
To shikenan.
Ka kira waya baka samu ba, ba sai ka taka da ƙafa ka tafi ba.
Eh insha Allah za a yi ƙoƙari.
Ba na son sakaci akan irin wannan al'amari.
Za a yi ƙoƙari a je insha Allah.
A'a. Ka je ka duba ta dole.
To ba damuwa insha Allah.
Wai shin ko dai ka fara tunanin aure-auren nan naka ne Sani?
A kai. Ai ba wannan zancen baba, saboda ni gaskiya ina nan akan bakana. Matsawar Halima tana nan tana son zaman aure da ni to ina nan. Idan kuma ta haƙura to ni ma gaskiya na haƙura da zaman aure ma ni har abada.
Ya kake faɗin wannan magana? Idan ta Allah ta kasance ita babu fa.
To ni ma ina nan kawai na haƙura.
Shiru ka bar magana. Allah ma zai karkato da hankalinta Halima sai ta dawo gare ka. Ka kwantar da hankalinka. Haba Maliya za ka dinga mai maganar mutuwa kuma.
To, ya ce ya haƙura da aure? Yanzu dai ya ƙoƙari ya je ya duba, in ma matsalan wayan ne daga nan in ya je ya gani ko ma menene.
Kaga tashi ka tafi abinka. In yaso sai mu sa rana idan ma lalacewa ya tai sai a sai mata wani.
To ba matsala.
A'a, kaga Sadi, ai ni ma in dai waya ne, waya ta ko tana da matsala. Ni ma ko za a sai mun wata waya. Ga ta nan mahaifiyanka tun da kika turo min ita ta faɗo daga kan gado ga yana in na je ina kira sai in dinga jin wani abu haka dai ban ganewa sosai.
To baba ai sai a to muku da ita.
Halima ta zama kishiya. Yanzu dai Halima ta zama kishiya.
Insha Allah.
Nan ne.
A to Halima ta zama kishiya mana. Sai dai za a sai ma Halima ya sanan ka fito da naka ce naka ya lalace.
Tashi ka je, tashi ka je, alama albarka.
To masha Allah.
Allah ya ma albarka ka ji?
Tashi ka je. Kuma daga cewa zai sai mun waya sai ki ce ta zama kishiya?
Banda abin ka malam tuntuni baka nemo ɗan nan ka gami waya ka ta sai yau da ake magana na surukarka. Shi ne kamar ka ce wani na faɗo maka da waya na lalata naka.
Ni dai tashi, tashi ki ɗauko mun abinci na.
To shikenan.
Ka sani in sa ko in sa'a ko irin ɗan tocin ɗin nan ya sai mun. Ni ma in shiga zamani.
Na yi kwadai. A'a ha.
Salamu alaikum. Umma.
Halima, ke ce a gida?
Na'am. Wallahi kuwa.
Samu wani ki zauna mana. Zauna ga wuri.
Umma.
Na zo.
Bismillahi Allah, Umma san da aiki. Sannu Umma, na'am sannu Umma, ana ta aiki.
Halimatu. Yawa sayan da gida. Ina ta ɗan share-sharen nan.
Sannu. Allah sarki. Ah, Umma, ina baba da Sadi? Ban gan su ba.
Sadi dai har yanzu bai shigo ba. Shi kuma babanku ya je kasuwa. San bai dawo ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Na da ki na da jikinki a sanye kamar abu. Halima, ki saki jikinki nan fa kamar gidanku ne.
Umma, gaskiya ni na gaji da zama. Ina so in koma gidana in huta.
To ban da abinci Halima, ai da ba mu yi haka da ke ba. Da kika gama hutun nan naki ai sai ki koma gidanki ba sai kin zo nan ba.
Umma, na'am. Amma Sadi yana so na kuwa?
Wani irin magana ne wannan? Maganar Sadi yana son ki Halima ma ai bai taso ba. Kullum fa da ke yake kwana da ke yake tashi. Kullum da magana ke yake kwana. Kin ga me za a yanzu? Ki tashi ki shirya kayanki, ki je ki gyara gidanki kafin Sadi ya dawo.
To Umma, a kira shi a waya mana.
Ba sai an kira shi ba, kar ki damu da wani magana a kira shi. Ba ni nace miki shirya ba. Kar ki damu da magana a kira Sadi. Zai zo ya sami kin ga Sadi zai kwana cikin farin ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Halima.
San da dawowa mijina.
Wai dama ke ce kika da cikin gidan nan? Ina fatan dai daga wannan karan ba za ki ƙara tafiya ki bani ba ko?
Insha Allahu. Na dawo har abada. Ba zan ƙara tafiya in barka ba.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Sannan Halima.
Mijina, don Allah, ina roƙonka ka yafe min, ka gafarta min, ba zan ƙara tafiya in barka ba. Na dawo har abada.
Na yafe miki, dan Allah ki daina furcin ma wai in yafe miki. Laifin da kike min da wanda za ki min gobe da jibi ma na yafe miki. Haba Halima. Ai inda ake farin ciki ba a tuno baya. Kin ji? Saki ranki dan Allah haba. Ai lokacin farin ciki dan Allah ki daina. Shi sai yanzu me nake so da ki? Ki tashi mu je in sanar da Umma cewa kin dawo cikin gidan nan.
Tare da Umma ta rako ni muka zo cikin nan gidan.
Wai da gaske? Wayo Allah daɗi. Wallahi kin ji wani farin ciki ya mamaye ilahirin cikin jikina. Na rasa ta yaya zan faranta miki, zan nuna miki farin ciki na.
To yanzu ka san menene?
Sai kin faɗa.
Tashi za ka yi mu shiga ciki ka je kai wanka.
Allah.
Ka zo ka ci abinci, ka huta.
Wai kina nufin har an tare da komai?
A an gama.
Ai da kin bar jakar.
Kawo jaka.
Allah da ke da jaka ai sai ɗauki kun ƙarasa da kuɗi. Halima, Halima. Halima, Halima.